Shine wa? Sayyidina Umar. Wannan kuma zai nuna mana duk wani al'amari na rayuwa ana son kowa isan matsayinsa. Akwai faɗan da za ka iya wa wani, akwai faɗan da ba naka ba ne, sai ka gaya wanda zai iya wannan faɗan, sai shi ya je yi wannan faɗan. A gaya sai na Umar, sai to yace an ce min za ka kasuwa, yace i. Sai ce to kuma wannan aikin da aka ɗora maka fa? Sai ce kuma iyali na fa? Sai aka yanke shawarar me buƙatarsa ta yau da kullum wacce za ta ɗauke yanayin rayuwarsa da yanayin rayuwar iyalinsa da komai, sai aka sanya masa albashi. Nan ne aka ce masu mulki ake takaita su a kan mulkin, kamar yadda aka fi gaya wani babban basarake a nan garin, aka ce ina gonarka? Ce mutane. Ina kantinka? Mutane. Me aikinka? Yace mulki. Kuma haka ne. To shi sa sai a ɗauke maka abin da kake da buƙata na rayuwa domin ka tsaya ka yi mutane aiki, kuma ba za ka sa ido akan kayansu ba. In ba a ɗauke maka matsalarka ta rayuwa ba, aka kuma ɗora maka nauyi, to kamar an ce ka sa ido ne akan dukiyar mutane. Abu na uku, haƙuri. Wajen in kana da wata sana'a, ka zamanto mutum ne mai haƙuri a kanta. Ba yadda za a yi ka ƙera jirgin ruwa ya fiƙe, abinda zai soka, in kuma zai yi amfani da ƙusa ne irin tasu, ya yi amfani har ya gama. To abu na hudun na ban mamaki a cikin ƙissarsa, ba a fara ruwan ba, amma ka ce duk abin da kake da buƙata ko ake da buƙatar ka shiga da shi jirgin ruwa, ku shiga ku zauna ku jira. Amma an ba shi alama, in ka ga ruwa ya fara bulbulowa daga guri kaza, to lokaci yayi, sai ba za a hau jirgin ruwa. Kun ga wannan shi ma za mu fahimci cewa akwai abin da ake cewa da shi al'akhdhu bil asbab. Kada mutum ya je ya zauna bai kama sababi ba, wani ya baka lazimi ko ya baka wurdi, ya ce da sababin ya aiki. Shine a nan ba muke tare da shi a unguwarmu, wani yake cewa wai an rantsar da wani a wata kujera, bayan wata 3 ya ga irin hidimar da ike yi, sai ce ran da aka rantsar da shi ma ni na ranta masa 25,000 ranar da za ta fi ba shi da ko sisi. To ya za ka yi? Haka Allah ya tsara. Kai ma in ka jira naka lokacin Allah ya kawo sababin, kai riko da sababi, sai ka ji a rantsar da kai. Wannan shi ne shi sa ya ce ku zartar da abin da kuka yi niyyar yi min, ba dai jifa ba ne, kora ko kisa, kar ku saurara min, Allah shi ne zai bani kariya. Fa in ne da ake son a nuna mana dukkanin wani al'amari na kira zuwa ga Allah bai kamata a yi shi don a samu wani abin duniya ba, a yi shi saboda Allah. Idan Allah ya kawo abin duniya sai a karɓa a gode wa Allah. Amma kada ka yadda wani al'amarin da ake so Allah ya bada lada a kai, ka yi tunanin ka yi wannan abin domin ka samu wani abu. Wannan shi yasa malamai suke ta magana a babin shin me matsayin mutumin da za ka ce yi min addu'a, ya ce kaza za ka biya. Yin addu'a kowa zai iya, amsa addu'a ba. To in wane ya ce yi min addu'a, sai ka ce za ka ba da miliyan 100 saboda na gano matsalar ka babba ce, sai ka ba shi miliyan 100 ya karɓe, sai yi addu'a Allah ya ƙi biyan buƙata. Wannan kuɗin sun ciwu ko ba su ciwu ba? Ba su ciwu ba. Bareman akai. Kun san barema? Watan kamar ƙodago ne kai. Mutumin da ya ce nome min gonan nan taka zan baka ₦1,000, sai kai rabi, ka ci kuɗin? Baka ci kuɗin ba. Haƙa min rijiya zan baka ₦1,000, amma ba zan baka ko ƙwandala ba sai in ka haƙa rijiya an samu ruwa. Sai ka ce ka yadda. Ko gaba nawa za ka yi ba a samu ruwa baka ci kuɗin ba. To tunda addu'a Allah ne yake amsawa, ya halatta ka yi wani addu'a ya kawo sadaka, duk nauyin ta ka karɓe, amma ba ka sa ma sharaɗi. Tunda zan yi addu'a farashin man fetur ya tashi, farashin shinkafa ya tashi, na taliya ya tashi, na masara ya sauko, na gero ya sauko, ko Ko dai haka yadda ake cewa abu kaza ya tashi, abu kaza ya sauko, ko? To ba za ka ce a yanzu farashin addu'a ya tashi mu ma a ƙara ba, a yin haka, tunda nema ne. Duk wanda zai nema akwai yiwuwar ya samu, akwai yiwuwar ya rasa. Saboda haka babu laifi ka ba mutum wani abu don saboda kana jin ya taimake ka, kuma duk yawansa zai iya karɓa, amma kai maka sharaɗi. Shi sa suka yi magana akan ya halatta na mai da kaina ɗan kasuwa na sauke ƙur'ani, duk izu ɗaya ₦1,000. In na sauke maka shi izu 60 ko za ka bani 60,000. A yi haka? Sai wasu suka ce ai tunda an ce wala tashtaru bi ayatin lahi thamanan qalilan, ya kamata ka zuƙa kuɗin da yawa tunda an ce kakka siyar da su da kuɗi kaɗan. Amma kaga nan ba haka ake nufi. Ana nufin kada a baka cin hanci kai abin da Allah baya so. Kada a baka cin hanci kai fatawar da za ta daɗaɗa wa wasu ko ta faranta wa wasu. Kada a baka kuɗi a ce ka yi sallah, tunda Allah kaɗai ake yi sallah, ba a yi wani, ba wanda zai iya biyan ka ladan sallah. Shi sa Annabi Nuhu ya ce fa ma sa'altukum min ajrin, ni ban ce ku bani wani abu ba. Duk kiran da nake muku ina kiran ku ne zuwa ga imani da Allah. In ajriya illa ala Allah, ladana yana gurin Allah. Wa umirtu an akuna minal muslimin. Kun ga nan in ajriya illa ala Allah, wannan ina tabbatar mana da babu wanda zai iya bawa masu karantar da addini ladansu sai Allah, in sun kyautata niyyarsu, sun yi dan Allah, dan neman yardar Allah, dan Allah ya ce ai haka, to ba wanda zai iya biyan su. Amma in suka watsar da niyyarsu, ya zamanto manufarsu ba Allah ba ne, ba wanda zai ba su lada a nan duniya, a lahira ma ba wanda zai ba su. In kuma wani ya baka a nan, abin da ka samu ba zai maka albarka ba. Ce wa umirtu an akuna minal muslimin, an umarce ni, watan Allah ya umarce ni na zama daga cikin musulmi. Annabi Nuhu musulmi ne ko yana da wani addini daban? Wannan yana nuna Annabi Nuhu musulmi ne ko musulunci yake yi. Kuma wannan shine zai tabbatar mana da abubuwan da da yawa daga cikin ayoyin Qur'ani suka faɗa. Sun kawo kissar Annabi Yusuf, shi ma ya ce shi musulmi ne. Haka ne, an kawo kissar Annabi Sulaiman, an tabbatar da cewa musulmi ne. Wa aslamtu nafsi ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Kaga Bilqis ta faɗa, da ni da Sulaiman dukkaninmu musulmi ne. Biyayyen halitta, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wannan yana nuna dukkanin annabawan da Allah ya turo da manzanni dukkaninsu musulmi ne. Shi sa Allah ya ce huwa sammakumul muslimina min qablu. Kaga ba mu kaɗai ne musulmi ba. To ina aka samo bambanci? Aka ce wancan nasara ne, wannan yahudu ne. Da yahudu da nasara a asali annabin da Allah ya aiko musu shi ma musulmi ne. Abin da ke bambantawa shari'o'i. Kuma kamata i da yahudu da nasara da duk mai bin wani addini, in ma ina jin Allah ne ya sauko da addinin, to bayan zuwan manzon Allah ya ajiye nasa ya karɓi na manzon Allah. Saboda littafin da izo da shi ya shafa ragowar, ya hau kansu. Addinin da izo ya shafe ragowar, wannan za a bi. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadithin Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nahnu ma'ashiral anbiya dinuna wahid. Mu da kuka gan mu taron annabawa dukkaninmu addinin mu ɗaya ne, shine mai musulunci. Sai ce wal anbiya'u ikhwatul li'allat. Annabawa da kuka gansu kamar 'yan mazazar suke. Kun san 'yan mazazar? To amma abin da ake nufi a nan ikhwatul li'allat, a ce baban mutum bayan babarsa akwai kishiyar babarsa ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku. Babarsa ta haife su su 10, Babar waɗancan ta haifi 10, babar waɗancan ta haifi 10, su nawa? 40. Su huɗu, mata huɗu, kowa ya haifi 10, nawa kenan? 40. Kun ga dukkaninsu kowace babarsa daban, babansu fa ɗaya. To shine abin da ake nufi da ikhwatul li'allat. Abin da ake son a nuna mana, gaba ɗayan annabawa asalin addinin su ɗaya ne, huwal islam, shine addinin musulunci. Shi sa annabi Nuhu alaihi salam a nan yake cewa wa umirtu an akuna minal muslimin, in zama musulmi, in zama tare da musulmi a addini. Fakazzabu. To nan kuma mummunan aikin ya zo, an yi kira, an yi kira, an yi kira, ba amsa ba. Fakazzabuhu, sai suka sarefantar da shi, watan suka ce abin da izo da shi ba gaskiya ba ne, suka karyata shi. Fanajjainahu. To nan kuma jaza'i ya zo. Kun san wani lokacin akan ce al'iqabu, aljaza'u, athawabu. Abubuwa nawa kenan? Uku. Al'iqab, ka gaura wani mari, ka gaura maka mari, sunansa iqabu, an yi maka hukunci daidai da abin da kai. Akwai kuma jaza'i, sai zamanto sakamakon wani abu sai Allah ya sako da wata masifa sai ta faɗa kan mutum. Wani ana cewa da shi jaza'i, kuma yana faruwa akan ɗaiɗaikun mutane, yana faruwa akan al'umma. A samu wani jinsi na mutane su keɓance kansu da wani mummunan laifi. Idan Allah ya saukan musu da wata musiba, a jefa musu ko zazzaɓi, ko a jefa musu ciwon ciki, ko a jefa musu wata dai cuta wacce za ta ta ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya, in ba su mutu ba kuma a basu a cikin wahala. Wannan shi ake cewa da shi jaza'i. Shi kuma thawab, in kai aikin kirki abin da aka baka sunansa thawab, ladan aiki. Shi sa an kasa mutum ya maka aiki, in ya ƙare zai ce biya ni kuɗin aiki na, kamar yana cewa ba ni ladan aiki na ne. Fanajjainahu, sai Allah ya ce sai muka tserar da shi. Kuma wannan ita ce sunnar Allah. Idan aka ƙaryata manzo, sai Allah ya tserar da manzan, wanda suka ƙaryata su shi kuma sai ya hallaka su. Shi sa yake cewa wa kadhalika nunjil mu'minina, haka muke yi inji Allah, waɗanda suka yin imani mu hallaka su, sannan kuma mu tserar da mummunai. Wa man ma'ahu fil fulki, mun tserar da shi tare da wanda suke tare da shi a imani. Ta wace hanya? Ta hanyar amfani da jirgin ruwa. Kun ga wannan shi ma maganar al-akhdh bil asbab ta shigo. Ai Allah yana da iko a yi ruwan a hallaka duniya, su kuma a kewaye su ba tare da ruwan ya taba su ba. Amma sai aka ce a kera jirgin ruwa kuma ku shiga. Kuma da za su shiga jirgin ruwan sun shiga da kayan amfaninsu. Akwai abin da za su ci, akwai abin da za su sha, akwai abin da za su sa. Sannan akwai abin da ake tsammani in an bar shi ma a ƙasa zai iya hallaka har a rasa shi. Sai a shiga da waɗannan abubuwan ciki, yadda an gama ruwa za a dawo, in iri ne za a sake shukawa, abin ya sake fitowa. Waja'alnahum khala'ifa, Allah ya ce sai muka mai da su, su ne suka zamanto halifofi. Khala'if, wani lokacin akan ce khala'if ana nufin wanda ya maye gurbin wani wanda ba na kirki ba. Wani lokacin kuma takan zo akan maye gurbin na kirki. Saboda haka kowane lokaci ya danganta da siyaki da inda aka yi amfani da lafazin khala'if. Allah ya ce sai muka mai da su, su ne halifofin waɗanda aka nutsar. A nan gurin kuma ba za a kirawo su da, domin ana son ya zamanto khalifa, ya zamanto khairu khalaf. Duk mutumin da zai ɗare kan kujerarka in kayi ka sauka, to yakan zama khalifa idan yana kwatanta irin abin da kake yi, sai zamanto khalifa. Yakan zamanto kuma ba khalifa ba In ya kasa yin koyi da irin yadda kake gudanar da mulkinka. To a nan gurin an yi amfani da waja'alnahum khala'ifa domin akwai bambanci tsakanin mutanen wanda suka yi imani da wanda ba su yi imani ba a aiki. Wanda ba su yi imani ba aikinsu mummuna ne, wanda suka yi imani aikinsu kyakkyawa ne. Don haka shi sa sai aka ce khala'ifa, domin ka a ɗauka waɗancan sun tafi, wasu sababbi sun zo za su yi irin abin da waɗancan suke. A'a, ba haka ba ne. Wanda suke mummuna aiki sun tafi, yanzu wanda suka biye bayan su aikin kirki za su. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, muka dilmiyar da waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Aya takan zamanto aya a fili, takan zamanto aya a ɓoye. Kuma ayan nan iri biyu ce, har da ma ayar da ake cewa da ita kauniya. Amma dai abin da ake nufi a nan gurin, aya da ta fili da ta ɓoye duka an nuna musu. Akwai wacce za su iya taɓawa, akwai wacce za su iya gani, kamar mu'jiza wacce annabawa suke zuwa da ita, ka kowa zai iya ganta, zai iya ganinta kuma zai iya gane ta. Fanzur kaifa kana aqibatul munzari, ka duba kai mai karatu ka ga yaya ƙarshen waɗanda aka yi musu wa'azi suka ƙi karɓa wa'azi, yaya ƙarshen su ya zama. Ita wannan ƙarshen ayar ina nuna mana akwai tahdid, wato tsoratarwa da kuma jan kunne. Mutanen Annabi Nuhu an tura musu Annabi Nuhu, ya ɗau lokaci yana kiransu, ba su amsa ba, sun yi niyyar ma hallaka shi, amma Allah ya hallaka su, su ya tsirar da shi. To duk wani wanda yake gaba da annabi lokacin saukar wannan ayar, kama ana ja masa kunne ne, ka kiyayi abin da zai biyo bayan abin da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaga bayan tsoratarwa akwai kuma ban haƙuri. Da yake annabi yana da matsayi a gurin Allah, da yawa an masa abubuwa kafin mutane su ce ya Rasulullah dinga yin haƙuri, ka daure, ba komai, haka daman tsarin yake, a babba shi haƙuri. Tuni Allah ya saukar da ya ba shi haƙuri, ya ce kaka damu, wannan duk abin da suke maka zai gushe, zai tafi. Sai Allah ya ce thumma ba'athna min ba'dihi rusula.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Thumma ba'athna, sannan sai muka sake aikowa, min ba'dihi, bayan shuɗewar Annabi Nuhu, rusulan, manzanni da yawa. Shine thumma arsalna rusulana tattara. Haka Allah ya dinga jero manzanni. In an turo wannan da shi da mutanen, an turo shi zuwa ga mutanensa, in sun yi imani shikenan, ba su imani ba a kawar da su, a tafiyar da su, a tsirar da annabin. Haka manzanni suka dinga zuwa wahidan tilwal akhar, daga wannan sai wannan, saboda a ɗauke mutane, wato a yanke musu hanzari, a kuma tsayin musu da hujja. Daga cikin annabawan da suka biyo bayan Annabi Nuhu akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Salihu, akwai Annabi Ibrahim, Akwai Annabi Lut, akwai Annabi Shu'aib. Waɗannan kaga annaba ne wanda duk sun biyo bayan Annabi Nuh har aka gangaro zuwa irin su Yaqub, Ishaq, aka zo kan Annabi Yusuf, Annabi Musa, Annabi Isa. Wannan ba ina nufin iyakarsu kenan ba, akwai wasu annabawan. Shine Allah ya ce minhum man qasasna, suka zo musu da hujjoji. Hujja mu'jiza. Kace Allah ya aiko ka, me hujjarka? Ba hujjata. To wace alama ya haɗo da ita? Gata. Duk annabin da ya zo, ya zo da hujja, ya zo da alama. Fama kanu liyu'minu, Allah ya ce ba zamanto masu yin imani ba, bima kazzabu bihi min qabl, saboda abin da suka karyata da shi tun gabanin wannan lokacin. Wannan an ce ana koma ne zuwa ga mutanen Annabi Nuh. Za su iya yin imani ba tunda sun riga sun karyata, kuma Allah ya yanke musu hukunci. Kazalika natba'u ala qulubil mu'tadin, haka na muke yin rufi akan zuciyar waɗanda suke ƙetar iyaka. Abinda ake cewa da shi at-tab'u, a kawo abin da za a lulluɓe zuciyar mutum yadda ba za ta ga haske ba, ba za ta ga shirya ba, ba za ta fahimci daidai ba, ba za ta fahimci abin da ba daidai ba. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa. Bayan waɗannan manzanni da annabawa da Allah ya turo sun shuɗe su da mutanensu, Allah ya ce sai kuma ka sake tada Annabi Musa bayan su, wa Harun, da ɗan uwansa Harun. Kaga wannan ya nuna Annabi Musa annabin Allah ne, Annabi Harun shi ma annabin Allah ne. Kuma wannan shine a tarihi za ku ga mutane guda biyu an tura su guri ɗaya, amma mafi yawancin annaba za ga annabi shi kaɗai ake turawa inda za a tura shi. Kun ga Annabi Ibrahim da Annabi Lut suna tare. Annabi Ibrahim yana matsayin manzo, kuma suna da tarayya hatta a cikin dukiyar da Allah ya ba su. Manyan garuruwa ne, a manyan garin mutanen banza ne, ga shirka ga sabo, suna yin shirka sannan kuma suna yin wannan alfasha din. Sai aka ce tafiya je ya dinga musu wa'azi, ko Allah zai sa za su shirya. To shi kuma Annabi Ibrahim sai Allah ya tura shi, Annabi Musa sai Allah ya tura shi tare da Harun, wanda kamar yadda ya zo za ku ga Annabi Harun a asali Annabi Musa shi ya nemi a haɗa shi da shi. Shi sa ya ce wa arsil ila Harun, ya je ya taimake ni. Shi sa ya ce wa ja'alli waziran min ahli Haruna akhi ushdid bihi azri wa ashrikhu fi amri kai nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa. Duk abin da ka nema game da dan uwanka, a haɗa ka da shi, ai masa kaza, ai maka kaza. Amma fa idan an samu mutane na kirki wanda suka san kansu, an ba haka ba sai a zama taron tsintsiya babu shara. Ko wanda aka ba da aiki, in aka haɗa ku da yawa, su ba za su iya aikin ba, kuma su hana ka aiki da surutu. Ba za ku gane wannan ba sai kuna noma. Ka ɗauki mutane ka ce wannan gurin a nome mun shi a kaza, daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. Don aka dinga ƙirƙire-ƙirƙiren hira ana noma, da an sunkuya sai wani ya miƙe, ka san fa abin da ya faru, shi ma ɗayan sai ya miƙe. Me ya faru, shi ma ɗayan sai ya miƙe. Sai an yi mintuna ana yin surutu, sannan sai a sake dukawa. Sau da haka sai ga an ɗau lokaci, kullum aikin wuni ake, amma ba je ko ina ba. Shi sa sai Allah ya ba mutane ilimi yanzu, an daina aikin wuni sai dai jinga. Yawwa, in muka yi jinga da kai, in ka ga dama ka shekara kana yi, ba ne zan biya ba sai ka ƙare. To wannan shi ne shi sa ake cewa duk lokacin da mutane suka bullo da wata hanya ta cuta, to sai Allah ya bullo wanda ake cuta da dabaru na hana wannan cutar. Kun ga mu da aka ce cin hanci da rashawa ya yi yawa ko? A wani zamani can shekarun baya sai aka sa a wani shugaba sai kirkiro EFCC. Da an gano ka sai a tuna maka su. Suna aikin suna aikin su, kuma sai aka canja abin. Duk wanda aka gano ba ma shiri sai a tuna maka shi, sai su bi ka.
Ana amma dai kun ga mutane ne suke tawayo, suke tawayo, sai Allah ya ba wani basira sai ya kirkiro waɗanda. Yanzu da ake ganin kamar wannan hukumar ita ma kamar tana da matsala, aikin da ya kamata a yi ana ɗan samun ɗan tasgaro a ciki, sai Allah ya kirkiro wa talakawa su kuma hanyoyi na tonon asiri. Ko da ba za a iya hukunta ka ba, za a kunyata ka, ce kayi kaza, kayi kaza. To haka za a yi ta tafiya. Duk lokacin da mutane suka kirkiri wata tsiya, to sai Allah ya kawo wani abu wanda zai maganin wannan tsiya. Shi ne aka ce ta haduthu linnasi aqdiya bi qadari ma ahdathu min al-fujur. Duk sanda kaga wata sabuwar doka, to akwai wani abu da mutane suka yi, sai a kirkiri wata sabuwar doka, sai a ce duk wanda yi kaza za a yi masa kaza. Ita tunda ba Qur'ani ake ɗauko ta ba, ba hadisi ake ɗauko ta ba, kawai ana duba me kuke yi kuma ya zame mu daidaita muku zama, kuma sai mu kirkiri wata. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mun tura Annabi Musa da Harun ila Fir'auna, zuwa Fir'auna, wa mala'ihi, da manya-manyan mutanensa. Kun ga sai aka ce mala, akwai mala'ul ladina kafaru, akwai mala'ul ladina amanu. Su mala'ul ladina kafaru su daman can ba su da kirki, kuma ba sa zama sai da mutanen da ba su da kirki. Mala'ul ladina amanu su akan kansu mutanen kirki ne, sannan suna neman ƴan uwansu mutanen kirki domin a taimaki juna a ba Allah. Mun tura su bi ayatina, da ayoyinmu. Ayoyi biyu suka je da su, akwai littafi, akwai mu'jiza, wacce duk aka ba Annabi Musa ya je da ita gurin Fir'auna, ya ce to na dawo. Wannan kissar ita ce kissa mafi ban mamaki a cikin Qur'ani, ita ce kuma za ta tabbatar maka da alhazaru la yunji min alqadar. Taka tsantsan baya hana mutum kaddara ta cutar da shi. Ana son ka yi taka tsantsan, amma idan kaddara ta zo sai haƙuri. To kaga an Fir'aun sun ce ya jima a duniya, ya yi shekaru masu yawa a duniya. Wasu ma suna cewa ya shekara kusan 300 a duniya. Kaga duk mai mulkin da ya shekara 300 yana mulki, ai ya more. In ana jin daɗi ya ji daɗi, in ana shan wahala ya sha wahala, in ana haɗa biyu a ji daɗi a sha wahala, duk ya gani, ya ga abubuwa da yawa. Yanzu ko shekara 60 kai kana mulki, ai za a ce ka sha miya. To ya jima ina yi, ko mulkin da yake mulki ne na kama karya, ya yi wannan, ya yi wannan, ya yi wannan, har ma abin nasa ya koma yana neman ya yi da'awa ta allantaka saboda irin damar da Allah ya bashi. Sai Allah ce fastakbaru, da Fir'auna da shi da manya-manyan mutanensa sai suka nuna su sun fi ƙarfin su karɓa abin da Annabi Musa ya zo da shi. Shine istikbar. Sun nuna sun isa ba kuma za su yi abin da ake nema daga gare su ba. Wa kanu qauman mujrimi, sun kasance mutane ne mujirmai, masu manya-manyan laifuka, masu miyagun ayyuka. Falamma ja'ahumul haqqu min indina, yayin da gaskiya ta zo musu daga wajenmu, qalu, sai suka ce inna hadha la sihrun mubin. Sai suka ce wannan ai sihiri ne, a fili yake, kwama ya gane sihiri ne. Me yasa aka ce qalu inna hadha la sihrun mubin? Saboda a lokacin Fir'auna an ce kasuwar da take ci ita ce kasuwar matsafa. In kana son a bi ka, a san ka, ka samu abin duniya, ka tafi makarantar koyon tsafi ka koya. Su ne waɗanda ake kamar wasu shekaru da aka yayin 'yan duba, su aikinsu suna nan, za a gani akwai mai labule, akwai mai takalmi, akwai mai waye, kowanne da alamarsa wacce yake amfani da ita. An yi yayin su da yawa wanda duk mutum abin da zai yi sai ya je gurinsa ya nemo sa'a. To su ma an sami irin haka. To Annabi Musa, tunda Allah maɗaukin sarki ya tura shi cikin mutanen da sun shahara da tsafi, sihiri kenan, sun shahara da rufa'ido, sun shahara da walawala. Musa akwai abin da ba tsafin ba ne, walawala ce kawai, rufa'ida ne. Sai a yi maka wani abu ka ɗauka cewa kamar tsafi ne, nan ko ba tsafi ba ne. Sai aka ba Annabi Musa mu'jiza, Wacce za ta danne wannan tsafin. Da Annabi Musa ya je ya gaya masa Allah ne ya aiko ni, kuma kiran da nake maka ka kaɗai ta Allah, kai da mutanenka kai kaza, sai ce Allah ne ya aiko ka? Eh, to me alama? Shine Annabi Musa ya nuna masa ayoyi guda tara. Walaqad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'il. Mun bashi ayoyi guda tara, kowace mu'jiza ce. Sai ce a kai ma tsafi ka zo da shi, ba aya ba ce. Qala Musa, kuma tsafin ma suka ce mabayyani. Qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihirun hadha? Yanzu kwa dinga cewa da gaskiya yayin da ta zo muku, wai har ku dinga tambaya kuna cewa wannan tsafi ne, ko ku anya ba tsafi ba ne? Wala yuflihu sahirun. Annan Musa ya ce to ai ni abin da na zo da shi ba tsafi ba ne, domin na san hukuncin matsafa, ni na san matsafa ba sa cin nasara, ba za su rabauta ba, ko da sun samu wani abu a nan duniya ɗan lokaci ne kuma zai ƙare, za kuma a manta da su. Wanda duk yake da tsafi yana iya yi wasu abubuwa su bayyana, akwai lokacin da tsafin zai daina tasiri, zai tashi da kansa. Hidimar da waɗanda suke taimaka masa tsafin yayu, aljanu kenan ike musu, akwai lokacin da zai kasa. In ya kasa, su ko ba za su zauna gurin wanda ba zai biya musu tasu buƙatar ba, sai zaman to kaga shikenan an tashi daga kan mutum. Abin da yasa na ce muku kisar Annabi Musa tana da cikin kisoshi na ban mamaki. Fir'auna duk dabarar da zai yi kada a haifi Annabi Musa ya yi, amma sai da ya zo bi.